Kai sai wani sabon fenti kake wa shagon ka, har yanzu kofunan wancan shekarar ne ka gagara canja wasu.
Kai tafi can, ragon banza wanda ya cire riga saboda saniya.
Kai kai kai, ka duba tsuntsuwa ta yi min kashi a jikina. Don Allah nemo min ruwa na zuba a jikina, ga abin ta min kashi.
Oga, dole sai na kashe tsuntsuwan nan saboda ta maka kashi kuma ba zan bar ta ba.
Da ka bari. Ka duba tsuntsuwan da dutsen dukan sun ɓace.
Ina dutsen ya shiga ne? Ko ta ina wannan dutsen ya fada?
Me kake nema?
Ka duba dutsen da na jefa ya bata? Wow, ka duba ashe ga dutsen nan ya fado, ya bi tsuntsuwan nan ya je ya kashe ta. Kai, ya za ka je ka zuba ma mai gida na fenti sai na jawo ka ƙasa.
Subhana. Waye kai da zaka kira jini na fenti, ɗan jakar uba? Kai ma ba zan barka ba sai na fasa ma kai.
Wayo Allah, sun kashe ni.
Subhanallahi, na fasa mai kai.
Akan me zaka jefe ni da dutse? Ni kake jefa? To wallahi wallahi sai na fasa ma kai. Ba zan yafe maka ba.
Wayo Allah, shi ma kamar ran shi ya ɓaci.
Wallahi tallahi sai na rama.
Dan Allah kar ka watsa ma abu mai zafi. Ka tsaya ka saurare ni, ka tsaya ka saurare ni. Kaga banza ya watsa maka kwastomomin shi ruwan zafi. Wai me yasa ka cika jin haushi babu dalili ne iye?
Wayo Allah, shago na kama da wuta. Don Allah ka watsa min ruwa.
To ina ruwan yake?
A ɗaya daga cikin jarkokin nan. Don Allah ka watsa, ka watsa, watsa da sauri.
Kai, me yasa ka ruwan yake tada wuta kuma?
Banza wawa, kalanzir ka watsa.
Kalanzir kuma, mu gudu mu gudu mu gudu.
Wayo Allah na, shi kenan sun kona min shagona, sun takaita ni, sun kassara ni.
Ka duba ka ga inda shagon shayin ya kama da wuta, lallai akwai yaƙi a ƙauyen nan. Duk wannan rikicin yanzu akan ɗan ƙaramin abu da ya faru, kai la ilaha.